Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci ne ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mu amfana da abin da muke saurara da kuma kallo baki ɗaya. Kuna tare da Malam Mubarak M Sani da aka fi sani da TRK a cikin wannan shiri na tambaya da amsa ta cikin wannan shiri na saurara ka ƙaru. Kuma kamar kowane lokaci a yau ma muna da tambayoyi a gabanmu. Da fata Allah ya ba malam ikon amsa tambayoyin da suka samu. Malam mai tambaya ta farko yake cewa ko kuma ya aiko ne tun daga ƙasar Ghana a nahiyar nan ta Afirka, kuma sunan shi Samuel Johnson. Ya ce duk da dai da harshen Turanci ya rubuto amma mun fassara ta. Ya ce yana bibiyar karatuttukan da malam yake yi kuma ya yi auren biyu yana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma an ba shi shawarar ya yi auren shida domin ƙara samun nishaɗi da kwanciyar hankali akan wanda yake da shi. Shi ne yake neman shawarar malam. Mai tambaya ta biyu kuma ya yi ta ne daga jihar Lagos, Nigeria, wanda yake cewa da Allah malam a yi mashi bayani akan burjai da suke da rashin ji da ƙiriniya a lokacin da suke ƙanana. Muddin ba a ɗau wani mataki ba in sun girma sukan zama abin sai a hankali. Kuma shi ɗin ne ma a tambaya ta uku da ta huɗu kamar ya mamaye shirin, ya ce kuma a mai bayani akan burjan da suke da kwaɗayi, yake so ya ce ko cin abinci ne ko ƙaunar abinci. In dai da abinci to ba za su dinga matsawa daga inda suke ba. Kuma ya ƙara da cewa waɗanne burjai ne suke shan wahala tare da fuskantar ƙalubale a cikin 'yan uwansu yayin da suke ƙanana, wadda takan sa ma lallai sai sun matsa daga inda suke sannan su samu su sha iska. Da fatan Allah ya ba malam ikon amsa wa'annan tambayoyi. Malam bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Mai tambaya ta farko,
Samuel daga ƙasar Ghana.
Samuel daga ƙasar Ghana. To, lallai Oga Samuel, lallai an ɗora ka a keken ɓera. Saboda wannan hukuncin mu dai in ma akwai, to mun dai jarraba mu ba mu ga yana yi ba. Tunda da yawa mun ji wasu na cewa akwai malaman da suke ɗora su akan wannan hukunci. Amma mu dai ba mu ga yana yi ba. Saboda akwai wanda sun zo sun gaya mun za su yin kuma na ce kar su yin. Mu dai ba mu da tahqiqi a kai, sun je sun yin kuma ya zama nadama. To ka ga duk abin da mu fito muna ɗora mutane a kai sai mun tabbatar abun nan lallai yana ba da mafita da yardan Allah. To kai da kake auren gidan biyu kana jin daɗin ka kai wannan auren shida, to ina mai tabbatar maka komai sai ya watse. Jinya da rashin lafiya da masifu na rayuwa sai sun dame ka. In ma aiki kake sai an kore ka, in ma kasuwanci kake sai gobara, ibtila'i, fashi da sauransu. To ka ga gara ka kiyaye. Idan ma ƙarin za ka yi, to ka iya neman bakwai ko biyar. Shi ma sai mun tantance maka a ciki wanda za ka fi samun nasibi. To sai kuma mai tambaya na biyu me ya ce?
Shi ne yake so a mai bayani akan burjan da suke da ƙiriniya a lokacin da suna ƙanana.
To shi mai tambaya na biyu, to burjan su ne akwai usudu da jadayu da sumbula.
Na'am.
Wa'innan burjan tun suna ƙanana idan ba su samu kula ba, To lallai sukan iya gagara. Eh, kana ji kana gani kana ganin kana gaba da su sai su ƙi tankwaruwa.
Halittarsu ne a haka?
Eh, to ai shi kaga idan mu ɗauki usudu, kaga shi baya son yawan faɗa. Shi ya fi son a dinga jansa a jiki ana ɗan lallaɓa shi, ana ɗan mai nasihohi. To idan aka ce kai a matsayin ka na uba ko uwa za ku masa izza, to sai ya dinga ganin cewa ai kaman ba a masa daidai ba. Ƙila ba a ma ɗan uwansa. Zai dinga ganin kaman shi kawai kaman dai kawai dai shi ina.
Shi ba a kyauta mai.
Yauwa, eh, wani ma Yauwa, wani sai ya ga dai an tsane shi.
Shi duk an tsane shi.
Wani ma idan rashin kunya ta yi rashin kunya in ya haɗu da munanan abokai, sai a zuwa ya ba a gida ya ce ba wanda ya isa.
Yana jin isa kenan.
Eh, to shi kuma Jadayu kaga shi Jadayu ai kaga shi ba a masa dole ne. Shi ma kaga ba a masa dole. Duk kusan kaga sun haɗe a nan. Shi sai dai a bi shi a hankali. Mafi tari shi sa wasu suke cewa Jadayu ba su da kunya. Eh, saboda su idan aka mu za su iya fitowa ne su yi tawaye abin da ba su gane ba. Yauwa, in dai za su iya maka tawaye sai dai an samu fahimtuwa shi kenan. Amma su da yawa abu in ka zo musu da abu ta fuskan da su ba su da fahimta a kai, to za su iya nuna maka su ina. To ka kai kuma ƙila kana ganin kai ne uba a wajensu ko wani wanda ya isa, sai ka ga kuma an samu bauɗewa.
Gaskiya.
To daga nan kuma idan ba a samu wannan natsuwa da kula ba, sai ka ga yaron ya kama tsalla-tsalla, sai ya gagaran kuma ta nan. Shi ma dai Sumbula, a kaga shi ma mutum ne wanda yake ana da yawa wasu kan gan shi yana da taurin kai.
Eh.
Eh, saboda shi saƙe-saƙe ne da ɓoye, ba zai iya fitowa ya faɗa haƙiƙanin abun da yake damunsa ba. Ko kuma kuna so ya yi abu, ba zai nuna cewa ba za a yin ba. Zai iya ɓoye wani abu a zuciyarsa saboda mutum ne mai sirri da ɓoye abu a zuciya da zurfin ciki.
Zurfin ciki.
To sai ya iya wani abu wanda ake ganin ba haka ba ne kuma a bijiro da wani abu nan ma sai a yi ta wallahi tallahi. Daga nan kuma sai ka ga kuma ana uwa ka uba ka ko kuma kowa yana yana. To sai ka ga kuma abin ya zo babu daɗi. A sannan kuma sai wata tambaya.
Shi ne dai a cikin
Tambaya ta uku ta,
Shi kuma ya ce wai Allah ya kyauta, burjan da suke da son cin abinci.
Na'am. Ai, lalle. A ci ciki.
A ci ci ƙwarai kuwa.
Lalle kam. Ba ka wuce tayi kenan. Eh, lalle mafi yawanci wannan burjan duk wannan halayen da aka faɗa zai wahala ka ga mutum bai da wannan halayyan.
Na. Na.
Eh, lalle a duk mai burjan na farko akwai aƙarabu da mizanu da sumbula. Waɗannan burjan yawancinsu ba sa wuce tayi.
Na abinci?
Na abinci.
Ko komai ma?
Eh to, ai tunda akan abincin ai magana.
Gaskiya.
Eh, kan mu faɗaɗa karatun kuma ya zama na amsan wani bai zo ba.
Gaskiya.
Eh, to shi lallai Jadayu, ai shi aƙarabu, Eh, mafi yawancin aƙarabu ba sa wuce tayi.
Aƙarabu.
Eh, suna da cin abinci amma akwai wanda za ka samu duk wani abu da za ku ga mun faɗa na ɗabi'a, akwai wanda za ka ga an faɗa ɗabi'an kuma bai da ita kuma burjinsa kaza ne. To wani lokacin mu'amalar iyayensa ne na saduwan aure, akwai fuskoki na mu'amala da yadda ake mu'amala da mun yi karatun sa yana nan a baya.
Gaskiya.
In kun bibiya wanda sukan haifar ma yaro da wata kalan ɗabi'a mai kyau ko mara kyau.
Wanda gada mai ita aka.
Yauwa, wanda gada masa a yi, to da akan samu wannan ko kuma da dai makamancin haka. Sannan kuma ko kuma yanayin tasirin lokacin haihuwansa. Sannan kuma mun faɗa duk sanda za a yi jima'i da iyali a dinga yin alwala. Lalle wannan yakan kawo a haifi yara maɗaukaka. Banda kuma kallon gabas lalle shi ma. A da dai sauran mun dai kawo dai bayanai akan irin waɗannan.
Gaskiya.
A sannan kuma a irin waɗannan in ka san cewa abincinka ba zai ishe ka ba, ka san za su zo sosai ka ɗan ɓoye. In ba haka ba, ba za su wuce tayin ba. Yauwa.
Ta tayi kenan.
Yauwa, ba za su wuce tayi ba. Ko in ce in ma dai sun wuce tayi, abun da dai ma'ana dai suna dai da cin abinci, suna da son abinci. To wani za ka samu yana wuce tayin tunda yanayin tarbiyya. To amma babban abun da sufi Babban abun da su fi alaƙanta su da shi ya fi tasiri. In dai suna da abun da za su ci su sha a gida, to za su iya kwanakai ba su fita ba.
To.
Eh, in dai da abun da za a ci a sha a gida, to ba su damu wai da sai sun fita ba, sai sun ga ya ƙare.
Suna son jin daɗi ke.
Yauwa, suna da son jin daɗi. Lalle kam da mizanu da kuma sumbula. Aƙarabu, mizanu da sumbula. Lalle wa'innan suna da wannan ɗabi'un. In dai an bibiya mafi tari zai wahala ka rasa su da wannan ɗabi'a. Na'am.
A ƙarshe sai ke cewa burjan da suke fuskantar ƙalubale sosai na talauci ne, tsangwama daga 'yan uwa da sauransu.
Na'am. Na'am.
Da takan ja ma ka ga wani ya yi ƙaura ya bar gari ko ya bar cikin 'yan uwan sannan ya samu natsuwa.
Na'am. Na'am. To, su wa'innan burjai, a wannan burji mai albarka, burjin aƙarabu, lallai shine mafi tari. Burjan ma'i ma mafi tari suna da wannan, suna fuskantar wannan ƙalubalen. Abun ba kama aƙarabu. Eh, lallai duk mai burjin aƙarabu a tasowansa yakan sha wahala a mahaifansa. Yakan wahala sosai. Wanda ƙarshe dole in yana so ya ji daɗi sai ya bar mahaifansa. Kuma idan mun ɗauko tarihi na annabawa, lokacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam haka ya faru. In mun ɗauko Annabi Yusufa, shi ma haka ya faru da shi. To, kaga Annabi Isa ma haka ya faru da shi. To, dukka yawanci masu wannan burjai, to an gada musu wannan abun. Dama a cikin annabawa su ma akwai masu kowanne da kalan burji, su ma suna da nasu burjan. To, shi yasa ka ga ai yana daga cikin garin da duk mai burjin aƙarabu zai samu ɗaukaka. Ka ga Saudiyya? Irin su wannan ƙasan da aka raina Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, garin Halimatu Sadiya, Banu Sa'ad, irin su dai Makka, irin su Madinan nan.
Sham. Na'am.
Da haba ai idan aƙarabu ya je nan wajen da wuri zai yi kuɗi.
Garuruwan da ke kewaye da ita.
Ina masu aƙarabu da kuke ku fita neman kuɗi to ku je nan.
Yankin Larabawa.
Eh, lalle kam. In sha Allahu. To saboda haka in sha Allahu wannan dai shine tambayan. Kuma lallai duk mai burjin aƙarabu da jadai da dalu ku kiyaye cin bashi. Duk sanda ku ci bashi kasuwan ku tsayawa zai dinga yi.
To.
Eh, aƙarabu da himlu da jadayu da dalu, wa'innan burjan ku kiyaye cin bashi. Yauwa, idan za ku yi abu ku tasa addu'a ne Allah ya kawo kuɗin a dunƙule ku yi abunku.
Kada a ce sai an jira
Kar ku yarda da a ba ku wai ku ci bashi ku biya a hankali.
rance.
Wallahi ko kuna samun kuɗi za ku ga bashi na wahalar da ku wajen biya. Ai ta zargin ku wajen cin bashi. Shi yasa mafi tari aƙarabai musamman mata za ka samu da yawansu 'yan rugu-rugu na ciki.
Mm.
Eh, mafi yawancinsu da 'yan rugu-rugu a ciki. Allah ya sa mu dace. Amma kuma da yawa suna tara dukiya bayan sun sha wannan wahalar na farkon rayuwa. Duk aƙarabu zai sha wahalar farkon rayuwa amma daga shekara 30 abin da ya ƙarshen rayuwarsa sai ya tara maƙudan kuɗi.
Rayuwa tana yin kyau.
Eh, sai ya tara ɗaukaka wanda sai an zama a zo a jingina da shi a zama wani abu.
Masha
In ma matansu da mazansu.
Kaga wa'ancan da kake cewa su guji cin bashi, kar a samu irin dillalai matan nan a ciki.
Eh.
Za a yi ta rigima kenan.
Ai da yawa duk aƙarabun da ta zama dillaliya, to gaskiya in ba sa'a ba wata ma sai a kai ta gidan yari.
Dillaliya. Subhanallahi.
Eh.
Kullum cikin haɗa gwarawa.
Kulle gwarama ni na san su da yawa na gani.
Subhanallahi.
Eh, suna zuwa wajena da yawa wasu matan idan gwaramansu yawa su zo sai in bibiya in ga aƙarabai ne. Amma kuma suna da kyau a kasuwanci da yawa muna a ƙasan nan muna da 'yan kasuwa masu kuɗin gaske wanda suke aƙarabai ne. Eh, ai Allah yana ba su dukiya ne ba na wasa ba.
Masha Allah.
Eh, Allah ya sa mu dace. Wajen ilimi kuma Allah yakan ba su ilimi da fasaha. In likitoci ne kaga sun zama ƙwararrun likitoci. In masana irin ayyukanmu ne wannan kaga sun zama babu irinsu.
Sun yi fice.
Eh, sun yi fice.
Na'am.
Eh, duk abin da za su yi in koyarwa ne kaga sun yi fice a koyarwa.
Na'am.
In kyauta ne wajen dukiya kaga sun bambanta. Mafi tari dai sai sa muke ce masa sojan tauraro. In kuma zai zama mayaƙi za ka samu ba kowa ya kai shi sadaukantaka ba.
Zuciya.
Eh, sadauki ne mafi yawanci aƙarabu sadaukai ne.
Masha Allah.
Allah ya musu ƙarfi.
Na'am.
Eh, ko yaƙi ne za ka samu in aƙarabu ya zama soja ko ya zama mai aiki na bincike, to za ka samu babu kamansa. Duk yaƙin da ta gagara an sa aƙarabu ya zama kwamanda sai an ci ta da yaƙi. Allah shi kyauta, idan kuma aka bari aƙarabu ya ɓalle ya zama ɗan ta'adda ko mai burjin himlu, to kafin a kai su ƙasa aiki ne. Yasa ake kula a halin da suke shan wahala na rayuwar nan, a kula da tarbiyyarsu. Sannan kuma shi aƙarabu, to na manta. Wani bayani ne ya kaɗo mun, to kuma na manta. To akwai dai abubuwa da dama na wannan mai burji wanda yake gaskiya akwai tarin baiwa. Yasa ga masu fidda burjai, kamar an haifa maka yaro kana so ka sa masa suna, to akan iya fidda yaro burji kafin haihuwar ma. Sai ka ce to ina so in an haife shi zan sa masa suna wane, mahaifiyarsa wane, burji kaza nake so ya fita. To wannan ma yana kawo ɗaukakan yara. Saboda akwai manyan burjai wanda gaskiya rayuwarsu na amfana al'umma. Akwai kuma burjan da suke fuskantar ƙalubalen rayuwa.
Kar uba ya je jefa ɗansa a wani.
Yawwa, shine mafi tari duk wasu tsarika na rayuwa iyaye su suke jefa yara. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi. To sai a yi sallama da farko.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.